Shikenan. Shi yake da wannan rana ta karatun fiqihu, wato darasinsa ne wannan karatun da fiqihu a wannan masallaci, Sayyidi al-Imam Shak Aliyu Ango, wanda kuma alhamdulillahi an samu nasarar karantar da littafin Akhdari, wanda har an yi saukan littafin Akhdari din, kuma ya fara karatun littafin Risala na Abu Muhammad Ibn Abi Zaid Al-Qirawani, wato Risala dai sananniya. Na ba da shawara cewa ya kamata a tunda an yi karatun littafin Akhdari, wanda ke biwa Akhdari shine littafin da aka fi sani da Ibn Ashir, Al-Murshidul Ma'in kenan ko Al-Murshidul Ma'in, sai ya bar Risala ya dawo karatun shi Ibn Ashir, wanda ya yi karatu da yawa ciki har an zo Kitabus Salat, kuma ya samu canjin wurin aiki daga Abuja zuwa Mina, wanda wannan ya sa karatun ya ɗan tsaya. Ko da ke ɗan uwa Sayyidi Malam Hafas ya ci gaba, to amma da wani tsari daban, wanda kuma wancan tsarin tsari ne wanda ba irin wannan tsarin ba, kana iya cewa kowanne da kalan amfaninsa. To wannan ya sa saboda shawara da na yi da 'yan uwa cewa ya kamata mu ƙara karatuka a wannan masallacin domin mu shaggala kawunanmu da sauran ɗaliban ilimi, na zaɓi ƙara ranaku guda uku ko guda biyu cikin ranaku. A ƙa'idar rana ta wadda take rasmiya a wannan masallacin, kamar da aka sani, shine karatun littafin Ashifa bi ta'rifi huquqi Sayyidina Al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ake gabatar da shi da ranar Laraba. To yanzu kamar yadda na faɗa a satin da ya gabata, mun ƙara karatu uku. Daga cikin karatukan da muka ƙara akwai shi wannan karatun fiqhu din, wanda insha Allah za mu sa littafin Askari, wanda aka fi sanin sa da littafin Askari na Sheikh Abdulrahman Al-Askari, wa littafi mai suna Irshadus Salik ila Ashrafil Masalik fi mazhabi Imami Malik. Askari ne wanda aka fi sani da suna Askari. To za mu iya amfani da wannan ranar ta Talata, tun da dama ranar karatun fikihu ce, daga yau Talatan nan wadda na faɗi date ɗinta, a 8 ga watan Zulqa'ida ko Zulqa'ada, hijira shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam 1446, shida yayi daidai da 6 kenan ga watan 5, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. A sauran ranaku da aka ƙara su ne ranar Asabar, wadda za mu riƙa gabatar da karatun Alkur'ani irin wanda an yi wani nau'in kalansa a baya, wanda har an samu sauka guda, shine karatun tartili wanda ake biyawa tare da mutane. Karatu ne wanda kaman shi ba tsarin alhizbun ratib da aka saba a masallatai ba, wannan kaman tsarin koyarwa ne. Malami yana biyawa da riwayan Hafsu, kira'an Asim, zai biya wasu ayoyi, mutane suna amsawa, wanda aka ɗau shekaru ana yi kuma har aka samu sauka guda, alhamdulillah. To shi ma za mu dawo da wannan tsarin, wanda kuma ni zan yi mubasharan wannan karatun insha Allah. Muna neman taufikin Allah a ciki. Shine za mu rinka biya karatun Alkur'ani a cikin minti 20 a duk ranar Asabar, shi ma tsakanin magriba da isha za mu rinka biya karatun Alkur'ani tartili, ma'ana da tsarin irin wanda aka yi a baya, ana karantawa mutane suna amsawa. Bayan na biya sau ɗaya ko biyu, za a biya kuma mutane suna amsawa. In mun samu minti 20, to za mu tsaya kuma minti 10, za mu ba da minti 10 shi kuma na karatun tajwidi amma ilmi. Wancan karantarwa tartili za a yi shi tajwidan, tajwidi ta ɗibiƙi kenan. To bayan nan kuma muna da wata minti 10 ta karatun tajwidi ilmi, wanda insha Allah muna sa ran sanya ɗaya daga cikin littattafan tajwidi, amma wanda suke na ƙasa ƙwarai, irin su Hidayatul Mustafid fi fanni tajwid, irin su akwai littafi mai suna Fannin Tajwid din da ire-iren su dai, ko Kitabut Tajwid, ko da yake Kitabut Tajwid shi ƙasa da su yake. To wani dai littafi wanda yake tsarin karantar da tajwidi ilmi, amma a tsarin riwayar Imam Hafs a kira'ar Asimul Kufi. Duk da na faɗa a wancan karin, na ce ni ba ita bace riwayan Hafs, ba ita bace riwaya ta wadda na fi zaɓa cikin riwayoyi don yin karatu da ita. To amma saboda daruran wanda ake tare da su da kuma daruran zamani, za mu yi karatun da riwayan Hafsu insha Allah, kira'ar Asim, Wannan rana Asabar kenan, tsakanin magariba da isha, karatun Qur'ani tartili minti 20, tajwidi ilmi minti 10, sai kuma mu yi tafsiri insha Allah minti 30, shine zai ba mu awa 1 insha Allah. To sai ranar Juma'a kuma, ita ma in Allah ya yarda, tsakanin magriba da isha, zai iya zama sau uku a wata, kaga duk sati sati kenan, kuma zai zama wata Juma'a ta ƙarshe saboda karatukanmu da muke yi na ziyaran Kafilatul Muhabba, zai zama shi ba zai wuce sau uku ba, amma shi ma zai kama duk Juma'a. Za mu riƙa karatun diwani ƙarƙashin ita babbar da'irar diwani ta Firqatul Zahara fi Madihi Abi Zahara. In mun yi karatun diwani minti 30, sai kuma mu fassara minti 20 zuwa 25 insha Allahu, ko minti 30, gwargwadon dai abin da dama ta bada. Dole yake muna yin sallah ne bayan awa ɗaya da kwata, tsakanin magriba da isha awa ɗaya da kwata. Insha Allah wannan awar za mu yi karatun diwani kuma za a fassara duk ranar Juma'a tsakanin magriba da isha. Amma yau Talata ranar karatun littafin Askari ce. Laraba tana nan gobe kenan a karatun Ashifa bi Tarifin ko Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu tsarin sauran karatukan sauran maluma, kamar Litinin da ake karantar da fiqhu sira na Ramadan al, ita ma tana nan. Kamar ranar Alhamis da dan uwa yake karantar da fiqhu dariq, yanzu an sauke littafin Annahjul Hamid na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu. Yanzu haka ina zaton ya sanya sabon littafi, ko an sanya sabon littafi? Ina zaton an sanya sabon littafi na haqiqatu tasawuf. To Allah ta'ala ya mana tawfiki. Littafin Askari wanda za mu fara karatunsa a yau, kamar yadda aka sani, ɗaya ne daga cikin littattafan fiqhu wanda aka rubuta su a tsari na mazhabar Imamu Malik. Littafi ne wanda mustawan shi ya ɗan ɗaga daga sauran littafai. Kamar da yadda aka sani dama dai tsarin littattafan fiqhu mu a nan a karatun zaure da muka saba, ana farawa daga watakila Akhdari, a je Al-Ishmawi, a zo Izziya, a shiga Risala. Watakila tsakanin Akhdari da Risala da Izziya akan iya sa ko Ibn Ashir ko Ibn Rushd. Wasu na sawa a tsakanin, wasu kuma sai suna barin waɗannan guda biyun wanda su an yi su a tsarin waƙa ne, Ibn Ashir da Ibn Rushd. To daga nan kuma bayan Risala sai Askari, sannan kuma sai a tafi zuwa Muktasar, Lawali, sannan a tafi Sani. To haka dai waɗannan tsarin a zo har su Mudawwana, a zo har su magaryan tikewan Malikiya, shi ne shi littafin Imam Malik ɗin, wato Muwatta Malik. Insha Allah yau za mu fara karatun littafin Askari. Kamar yadda na faɗa, a littafi ne wanda marubucinsa ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman fiƙihu, almajiran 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 Imam Malik, shine a Sheikh Shahabuddin Abdulrahman ibn Muhammad bin Askar al-Maliki al-Baghdadi, wato ba Malike kuma mutumin Baghdada. Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, yana da almajirai da suka zo daga ƙasashe daban-daban suka yi karatu a wurinsa, kuma suka koma ƙasashensu suka ci gaba da karantarwa a tsarin mazhabarsa. Shi yasa za ka riƙa ganin akwai 'yan bambance-bambance tsakanin mazhaba na Imamu Malik, domin ita ce mazhaba mafi shahara, kuma ita ce ma kana iya cewa in ka ce ita ce shugabar mazhabobi ba kai ƙarya ba, domin shi ɗin shi ne shugaban malaman mazhaba, duka malaman mazhaba, musamman mazahibul arba wanda ake kiransu mazahib fiqhiyya a sunniya islamiyya ko sunniya, mazahib na Ahlus sunna musamman guda huɗu wanda su ne mafiya shahara: mazhabar Abu Hanifa an-Nu'man, mazhabar Imamu Malik ibn Anas, mazhabar Imamu Shafi'i ibn Idris, mazhabar Imamu Ahmad ibn Hanbal. Waɗannan mazhabobi guda huɗu su ne mazahibul arba wanda aka fi sanin su cikin mazhabobi. Bayan su akwai mazhabobi da dama, wasu na almajiran Imamu Malik ne, wasu na almajiran Imamu Abu Hanifa, wasu na almajiran Imamu Shafi'i. Kana iya cewa wanda a almajiransa ba a samu wanda suka shahara da nasu mazhabobin ba, To shine misali irin shi na ƙarshen su, Imamu Ahmad ibn Hanbal. Imamu akwai da yake wasu ba masa kiran mazhabar shi da mazhaba, wasu na kiranta da mazhabu ahlul hadith. Haka dai kamar yadda ake kiran mazhaban Imamu Abu Hanifa da mazhabu ahlul ra'ayi ko wani abu makamanci. Imam Malik, a almajiransa da suka zo suka yi karatu wurin shi, kamar yadda na faɗa, sun kewaye garuruwa da dama. Da yawansu in sun zo sun yi karatu sukan koma garuruwansu. Yana da almajirai mutanen Masar, yana da almajirai mutanen Bagdada, yana da almajirai mutanen Andalus, wanda in an ce mutanen Andalus su suka hada da Maghrib gaba ɗaya, Morocco, Algeria, tun da duk ƙasa ɗaya ne, duka yanki ɗaya ne. To mutanen nan yankin musamman a sun yi karatu da dama hannun Imam Malik, kuma sun dawo sun kafa mazhaba a wannan yankin, wanda kusan har yanzu wato ba inda mazhabar Imam Malik take tsaye da kafafuwanta kuma ake tadbiƙinta yadda ya kamata kamar Maghribul Arabi. Maghrib, in an ce Maghrib, in na ce Maghrib, ina nufin Morocco, Algeria, Tunisia. Ɗazu ba Andalus kenan, Tunisia. Wa'annan yankoki guda uku, Tunis kenan, yankoki ne wanda mazhaba ma wadda rasmiyan a gwamnatance ita ce mazhabar Imamu Malik. Zaka samu ko malam mai Ibnu Ashir yana faɗa ko fi fiqihi mazhab menene, fi aqdi Ash'ari wa fiqihi Malik wa fi dariqatil Junayd Salik. To ɗaya daga cikin almajiran Imamu Malik, wanda ɗaya daga cikin almajiran mazhabar Imamu Malik shine Sheikh Abdulrahman Al-Baghdadi Al-Askari, wanda shine mawallafin littafin Askari, wanda asalin sunan da ya sama littafin shine a Irshadu Salik ila Ashrafil Masalik, Irshadu As-Saliki ila Ashrafil Masalik, Irshadu Salik ila Ashrafil Masalik. Littafi ne wanda kamar yadda zamu ji dai a muqaddima, ɗaya daga cikin 'ya'yansa shi ya roƙe shi lokacin da ya ɗan fara tasawa, ya fara zama saurayi irin ɗan shekara 14, 15, sai ya nemi mahaifin nasa, babban malami ne, kana ma iya cewa shugaba ne a lokacinsa na wasu daga cikin makarantun yankin Bagdada, kamar makarantar da ake kiranta Madrasatul Al'unsuriya. Shi shugaba ne a wannan makarantar. To sai ɗansa, ‘ya'yansa guda biyu ne, Muhammad da Ahmad. Shi Malam Abdulrahman al-Askari, mawallafin littafin Askari, ‘ya'yansa guda biyu ne, Muhammad da Ahmad. A duniya ‘ya'yansa biyu tal. To an ce babban ne a wani ƙaulin, wasu kuma sun ce a'a, ƙaramin ne. To koma dai wanne ne, ɗaya daga cikin ‘ya'yansa na cikinsa ya kai kamar shekara 14, 15, sai ya nemi mahaifin ya rubuta masa wata ‘'yan muktasar, ka rubuta min wani ɗan abu wanda zai taimake ni cikin abin da ya shafi ibada. To shine sai ya rubuta masa littafi, sai ya sa wa littafin suna Irshadu Saliki ila Ashrafil Masalik. To kuma alhamdulillahi, saboda kyakkyawar niyya da kyakkyawan ikhlasi irin na magabata, sai Allah maɗaukakin sarki ya ma littafin albarka, ya ma littafin albarka. Domin daga cikin albarkar littafin, kaga mu dai har yanzu kamar yadda aka sani, mutum baya fara karatu a zaure ya fara zama ɗan birni a mazhabar Malikiya bai karanta Askari ba. Duk abin da ka karanta, in ba karanta Askari ba da sauranka. Shi yasa lokacin da ɗaya daga cikin malaman Najeriya, Shek Yahuza Zaria, da ya yi sharhin littafin, da ya sharhin littafin lokacin da Shehu bayan rasuwan shi Shek Yahuza Zaria kenan, Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu ya yi ma littafin takrizi. Duk wanda yake da sharhinsa na Fathul Jawad wanda ke hannuna wannan kenan, zai ga Shehu ya yi takrizi a littafin, wanda kuma ya yabi littafin tare da yaban shi mawallafin sharhin, wato Fathul Jawad, shi Shehu Yahuza Zaria. Saboda haka littafi ne wanda ya samu sharhi daga malamai da dama. Har a nan kasan mu an samu malamai guda biyu da suka yi masa sharhi shi littafin Askari. Ɗaya mutumin Zaria, ɗaya mutumin Katsina, mutumin Kusada. Mutumin Zariyan shine Shehu Yahuza Zaria, ko ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Najeriya, ko kace ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Afirka, almajirin Shehul Islam wa Sa'adatul Anam Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu, wanda lokacin da Shehu radiyallahu anhu ya taho daga, ya hawo jirgi daga Lagos zai zo Kano, ya zo Najeriya wata shekara, ana tafiya yana tambaya, yanzu ana daidai ina kenan? Sai a ce mai yanzu ana daidai gari kaza, gari mai suna kaza. Sai ya ce garin wa kenan cikin mutanen mu? Sai a ce garin Shehuwa ne.
Ba irin yanzu da in ka shiga jirgi za wannan ɗan screen na gaba akwai inda zaka saita shi ya riƙa nuna maka sunan duk garin da aka je, ko misali. To Shehu yana tambaya, an zo daidai Zaria, ana cewa Shehu, to yanzu fa an kusa Kano, mintuna ya rage. Shehu ya ce muna daidai ina? Aka ce muna daidai garin Zaria. Ya ce garin Shehu Yahuza? Aka ce eh. Ya ce halaktu fauka Zaria wa qultu wajidtu law anni biha qad qiltu kabiruhum habibuna Yahuza qad faza man kana lahu tilmiza. Yace halaktu fauka Zaria, yau ga na a saman Zaria zan wuce. Halaktu fauka Zaria wa qultu, yace amma abin da nake faɗa akan haƙƙin Zaria, wadittu law anni biha qad qiltu, kai na so a ce da mota nake tafe, ba a sama nake akan jirgi ba, in dan tsaya in yi koda dan baccin rana, in dan kailula, in huta a garin almajiri na, sahabi na, masoyi na. Yace kabiruhum, yace almajiranmu da suke Zaria wanda zan tsaya dan su har in iya yin dan baccin rana sannan in wuce Kano, yace mafi girman su, babban su, shugaban su a shekaru, shugaban su a karatu, jagoran su, kabiruhum, babban su, habibuna, shine masoyinmu, Yahuza, Shehu Yahuza Zaria. Kabiruhum habibuna Yahuza qad faza man kana lahu tilmiza. Shehu yace kai, duk wanda ya zama almajirin Shehu Yahuza ya more, ya rabauta. Duk wanda ya zama almajirin Shehu Yahuza ya rabauta. Shehu Yahuza Zaria dai sannan ne da aka san shi, a ɗaya daga cikin jikokinsa ma ɗaya ne daga cikin hadimin wannan masallaci, Malam Bashir. Malam Bashir jikansa ne, Malam Bashir namu nan masallaci jikan Shehu Yahuza ne, a Shehu Yahuza Zaria. To saboda haka dai wannan littafi ya samu sharhi har anan cikin manyan malaman Najeriya, Shehu Yahuza mai sharhi. Akwai kuma Shehu Abubakar wanda ake kiran Shehu Abubakar Kusada, shi ma ya masa nashi sharhin wanda ya sa mai suna Ashalul Madarik, Ashalul Madarik. Sannan kuma bayan wannan sharhi nashi akwai sharhin manyan malamai da yawa, mutanen Masar, mutanen Maghrib sun yi sharhi da dama. Akwai malamin da ake kiran shi Qadil Malikiya, Qadil Malikiya fi waqtihi, shine Tajuddin wanda suke kiran shi a Tajuddin Baham bin Abdullahi Ad-Dumairi, wanda ya rasu hijira tana shekara 805. Shi ma ya yi wa littafin Askari sharhi. Akwai Sheikh Zarruq wanda ya rasu hijira tana shekara 899 ya yi wa fati, shi ma ya yi ma wannan littafi sharhi. Wannan littafi a mawallafinsa, kamar yadda na faɗa, Sheikh Abdulrahman, ya yi wa fati hijira tana shekara 732 ya yi wa fati 732. Wasu suna kiran shi Abu Zaid daga cikin alkunyansa, wasu kuma suna kiran shi Abu Muhammad. Kasan a Malikiya muna da Abu Zaid guda biyu ne mafiya shahara. Akwai Abu Zaid Alƙirawani, shine mawallafin Risala. Akwai Abu Zaid Al-Baghdadi, shine mawallafin Askari, wannan littafin kenan. So da haka dai wannan shine littafin Askari wanda kuma ya samu shi wato sharhin Shehu Yahuza, wanda yanzu haka shine littafi da ke hannuna. Ya samu takarizi bayan na Maulana Shehul Islam wa Sa'adatul Anam. Akwai takarizin Shehu Atiku kamar yadda za a gani, wanda ba sai mun koma zuwa ga mai suka ce a cikin takarizin ba, duk wanda yake da shi zai iya gani kai tsaye. Yau za mu karanta muqaddiman littafin insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma in Allah ya kai mu sati na gaba ya ba mu dama kuma sai mu ci gaba da Kitabul Dahara kamar yadda aka sani. Muqaddimar littafin ya fara da kaman haka. Da farko yayi abin da ake cewa bara'atul istihlal. Ma'anan bara'atul istihlal shine in zaka rubuta littafi, in malami zai rubuta littafi, to da farko kafin, tun ma kafin bismillah ko bayan bismillah wani, to yakan rubuta wata ƴar kalma, ko dai ayar Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko wata magana daga cikin maganganun Larabawa, ko dai wata magana 'yar wata jumla wadda za ta yi dilala, za ta yi nuni zuwa ga mai littafin ya kunsa kai tsaye. To shi ma mai littafin Askari a da ya zo muƙaddimarsa da farko sai ya fara da hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Kaga me wanda yake nunawa? Wannan littafin fiqhu ne. Fiqhu, me ake cewa fiqhu? Shine fahimtan abu da zurfi, fahimta mai zurfi cikin kowane abu, shine kawai ma'anan fiqhu, fahimta amma wadda take mai zurfi cikin sanin abu. In ka san abu sama sama ba za a ce maka faqihi a wannan abin ba, sai dai a ce maka masani.
Ma'anan faqihi shine masani, ma'anan fiqhu shine sani, ko? To amma sani wanda yake da zurfi shi ake cewa fiqhu. Shi yasa malaman fiqhu ake kiran su malaman fiqhu, ilimin fiqhu kuma a kira shi ilmul fiqh. To haka dai usul ɗinsa kuma a kira shi usulul fiqh. A ya ce man yuridillahu bihi khairan, hadisin manzala sallallahu alaihi wasallam, yana manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah madaukakin sarki yake nufin sa da alkhairi, to sai ya sa shi ya fahimci fiqhu. Fiqhu shine fahimtar addini. Allah ka sa mu zama masu fahimtar addini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya fara da bismillah kamar haka: wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sallama tasliman. Yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban mu Annabi Muhammad, da alayansa da sahabbansa da matayensa da zuriyarsa baki ɗaya, kuma yayi sallama da taslimi a gare su baki ɗaya. Qala Shaykhul Faqih الإمام الحافظ العالم العلامة المحقق الفطن شهاب الدين عبد الرحمن بن محمد العسكري المالكي البغدادي رضي الله عنه. Yace qala shaykhul faqih, babban malami shaykhi. Abin da ake ce mai shaykhi shine mutumin da ya tattaro ɗabi'u na ilimi, ɗabi'u na aiki da ilimi, ɗabi'u na kyawawan halaye, wato kyawawan ta'ada. Ba dole sai mai shekaru ba. Malamai suna tafsilin kalmomin ashekh, ko su faɗi alifin ga abin da yake nufi, lami ga abin da yake nufi, shini ga abin da yake nufi. Amma dai a dunkule, in aka ce wa mutum sheikh, sheikh, in ba sheikh na shekaru na tsufa ba, to ana nufin malamin da ya tattara ilimomi fannoni da dama, kuma yake aiki da abin da ya sani daidai gwargwado, sannan kuma yake da kyawawan halaye na iya jagoranci cikin al'umma. Domin ba dukkan mai ilimi ba ne yake aiki da ilimi, ba dukkan mai aiki da ilimi ba ne kuma Allah yake azurta shi da kyawawan ɗabi'u. Saboda haka to wanda ya tara wannan kuma ya zama mai jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala daidai gwargwado, to wannan dan an ce masa sheikh ba wani abu, ya cancanci a kira shi da sheikh a kowane fanni na ilimi in ya zama ya tattara wannan a taƙaice. Saɓanin yanzu sunan sheikh ɗin ya yawaita, ko kowa shehi ne. In dai mutum zai dan iya dan jan baki ya fassara, kawai shehi ne. Daga cikin maganganun shugabanmu Professor Ibrahim Makari, yana cewa tun daga ran da aka fara cewa matasa shehunai a ƙasar nan, lamarin addini ya lalace. Tun daga ran da aka fara cewa matasa shehunnai, matashi kawai watakila ya je Madina ya dawo, watakila ya je Sudan ya dawo, watakila ya yi digiri a nan, wani ma duka bai wannan ba, kawai dai zai iya jan baki da fassarawa, ko ya iya raddi, ko ya iya mai da martani, ko ya dan iya dan biya baki, shikenan sunansa sheikh. Sheikh ya ce to tun daga wannan lokacin shikenan lamarin addini ya sukurkuce, lamarin addini ya koma hannun matasa kenan. Ya ce to ƙala sheikh, babban malami a sheikh alfaqihu, masanin fiqihu. In an ce alfaqihu shine ba mujarradin mutumin da ya iya jan aya ko jan hadisi da fassarawa ba, wanda ya iya, wanda bayan sanin ayoyi da hadisai, to kuma zai iya ijtihadi, ya iya istinbadi, ya ciro waɗansu ma'anoni ɓoyayyu na fiƙihu wanda suke cikin waɗannan ayoyin. Wato aka ce fiƙihu shine ka iya haɗa ayoyi da suke magana misali akan tsarki, ko akan alola, ko akan sallah, ko akan wani abu dai na ibada, ka cirato waɗansu abubuwan da ba kowa iliminsa zai kai wurin ba. Shi yasa ba kowa ake kira faqihi ba. Akwai alfaqihu, akwai mutafaqqih. Alfaqihu shine mutumin da zai iya kallon aya ya istinbadi, ya kai mujtahidi kenan. Mutafaqqih kuma shine wanda zai haddace abubuwan da malaman fiqh suka rubuta. Kaɗai aka ce maka menene fiqhu, ka ce masa kawai, ka ce rubuce-rubucen da malamai suka yi cikin abin da ya shafi gyaran ibada da mu'amala. Misali irin su Ahalari, Ishimawi, Iziya, Risala, Askarin nan, Lawali da Sani, da sauran rubuce-rubuce da aka yi ƙarƙashin mazhabobin fiƙihu. To.
To wannan shi ake ce ma ilimin fiqihu. Masanin wannan wanda zai iya da kanshi, zai iya mubasharan aikin, sai a ce masa faqihi. Wanda kuma ba zai iya da kanshi ba, sai dai amma ya haddace rubuce-rubuce na malaman fiqihu, to wannan sai a kira shi mutafaqqih, ma'ana hamilu fiqhin, madauki, ma'ana wanda shi madaukin fiqihu ne, yana ɗauke da fiqihu, zai iya karantar da kowane littafai. Amma shi kanshi ka bashi ka ce ya gaya maka hukuncin abu kaza tare da bai gani a rubuce ba, musamman ka ɗauko mas'aloli nawazil, mas'aloli contemporary issues, ka ce ya hukunta, to ka bashi aiki. To wannan ba za a kira shi faqihi ba, sai dai a kira shi mutafaqi ko hamilu fiqhi, ma'ana wanda yake ɗauke da karatun, zai iya karanta maka duka littattafan da aka rubuta na fiqihu da ka zai iya kawo su, amma shi da kanshi ba zai iya fitar da wani hukunci sabo wanda da bai gan shi ba. To shi yasa kaga a wannan zamanin kake ganin ana sukar mazhabobi, ana sukar malaman mazhabobi. Ko kaga matashi bai ko kai ko ina a karatu ba, karatun shi bai ko kai ya taka kara ya karya ba, har a unguwarsu ma bai kai a kira shi malami ba, amma wai ji wai yana wa Imamu Malik raddi, ko Imamu Shafi'i, ko Imamu Ahmad ibn Hanbal, kimma a ilimi. Ko ka je yana sukan mazhaban Imamu Malik cewa a bar mazhabar kawai a dawo a kama alkitabu was sunna. To in fa ka ce a dawo a kama alkitabu was sunna, a bar mazhaban Imam Malik ko mazhaban Abu Hanifa ko Imam Shafi'i ko Imam, kana so ka ce su wani abu daban suka kalla suka yi rubuce rubucen su, ba alkitabu was sunna suka yi rubutu akai ba. Bambancin su da kai kadai shine su karatu suka yi mai ruhi, suka ɗauki shekaru masu yawa suka yi karatu, suka fahimci addini da kyau, sannan suka yi rubutu, suka tato abin da al'umma ta fi buƙata, wanda kuma shine daidai cikin abubuwan da suke mabambanta. In an ce ga kaza, saɓani kaza da kaza, sai su duba, sai su ɗau wanda ya fi, suka tato, suka tattaro, suka haɗo, suka rubuto, sai suka miƙo wa al'umma. To duk wanda ya zo shi yana so a san shi, yana so ya shuhura, shi ma yana so a ce wane ne, kuma ba zai iya ko ɗaya bisa ɗarin aikin da su Imam Malik suka yi ba, to sai ya fara sukar su. Shikenan sai ya fara sukar su. Saboda mene? Saboda har nasu ma da suka rubuta ba zai iya fahimta yadda ya kamata ba. Ba wai shi ya nashi ba, ba zai iya fahimtar nasu yadda ya kamata ba. Sai da haka kawai ƙarshe me zai yi? Ka san shi dama an ce wai in hujja ta ƙare to shine ake fara zagi da sauransu. Da kaji mutum ya fara sukar magabata, wanda da ba dan su ba da yanzu addini a gurɓace yake, bai zo mana, da yanzu addini bai zo mana yadda ya zo mana nan ba. Allah ya saka musu da alkhairi. To da kaji wani ya zo yana sukar manhajinsu, wani ya ce a bar mazhabobi kawai a kama kaza, ai su ma alkitabu was sunna din suka yi rubutu a kai, ma'ana ba su taɓa sauka daga alkitabu was sunna ba. Saboda haka in kana so kai ma ka ce ba daidai suka yi ba, sai dai ka koma kai karatu makamancin nasu, ka kai su a karatu, sannan sai ka dawo kai naka rubutun. Ana ba da misali, aka ce bambancin irin 'yan zamani zamanin nan, irin su Albani da suka rubuce rubucensu na kauce mazhaba, duk da su ma kowanne zai ce maka eh, ni ma mazhaba kaza. Kamar Ibnu Taymiyya zai ce maka shi alhambali ne, ko irin su shi Albanin za su ce maka su hambalawa ne ko wani abu makamanci. Amma za ka ga suna ƙoƙarin kautar da mutane daga riko da mazhaba. Sai a ce kawai shikenan, kai dai ka bar wa'annan malaman mazhabobi. Akwai wanda na taba ji ma ya ce ayyukan da su Imamu Malik suka yi gaba ɗaya kuskure ne a addini. To kaga wannan shine kuskuren, ma'ana shi wanda yake magana, maganarsa ce baki ɗaya kuskure, domin da ba dan aikin da mutanen suka yi ba da yanzu ban fahimci addini ba. Bambancin aikin da suka yi, kamar mutum ne ya taso sai yana jin yunwa, dole yana buƙatar abinci da ruwa. Sai aka ce masa, to abinci ne ka san ba a samunsa sai an shuka, sai an nemo iri, an shuka, an gyara wuri kafin a shuka, an shuka, an yi gyaran sassabe, ko in ya fito an yi noma na farko, noman ciyayi, an yi noma na biyu, an yi ban ruwa, ya fito ya nuna, an yi girbi. In an yi girbi An yi sussuka, bayan an yi sussuka an kai in an ai an surfa, bayan an surfa sannan a zo a niƙa, bayan an niƙa a dafa, in an dafa ya dahu sannan kuma a nemo kayan miya, su ma a musu kaza da kaza da kaza, a yi miya sannan a zuba sannan a ci. Tunda kana jin yunwa yanzu duka je kai wannan sannan ka ci abinci. Da Allah, wanda aka ce yana jin yunwa kafin ya ci abinci sai wannan ba wahal da shi ba. To amma sai aka ce a'a, shi duka tun da yanzu yunwa kake ji duk ba sai kai wannan abu ba. Akwai wanda sun yi duka a baya, yanzu abincin ya zama abinci, gashi a kula, gashi a kwano a rufe, kawai hannu zaka wanke ka sa ka ci. To duk wanda ya ce ma kar kai riko da mazhabobi wajen fahimtar addini, ka koma ka ɗauki alkitabu wa sunna kaɗai, a matsayinka na jahili ba murakkabi, to kawai abin da yake so ya ce maka ka mutu da yunwa, kar ka fahimci addini. Daidai yake da mutumin da zai ce maka in zaka sha ruwa kar ka siyo wannan ruwan, saboda baka ma san wanda ya zuba wannan ruwan a roba, ya packaging ɗinsa, ya zo ya sealing bakin, ya sa a katon, aka kawo aka saida wa mai kanti, ya ɗauka ya sa a firiji, baka san ma ya samu. Sai aka ba ishirwa kake ji ba, nemo abin tona rijiya, duk inda ka tona, ka tona, ka kwalkwala, ka je can ƙasa zaka samu ruwa, sannan ka ɗiba ka sha. Zai yiwu? Kaga wannan ba zai, wannan ai mutuwa zai da kishi. To bambancin aikin da malaman mazhaba suka yi da wanda suke mutane na yanzu shine kamar mutum ne ga abinci a dafe, sai a ce kar ya ci, ya bari ya shuka nashi tukunna, sai ya fito ya gyara ya yi komai sannan ya ci. Allah ya saka musu da alkhairi. Al-imam, shugaba, al-hafiz, wanda ya kai kimma a ce masa hafiz. In an ce hafiz a malaman hadisi yana da ma'anan shi, a malaman fiqh yana da ma'anan shi. Al-alimu, masani, al-allama, mai yawan sani, al-muhaqqiq, wanda yake mai ta haƙiƙi cikin karatu, ma'ana wanda ya kai kimman tahariri da harrare abubuwa da hazzabe su. Alfatinu, mai kaifin tunani, shine Shahabuddin, alkunyansa kenan, daga ko kace daga cikin lakabinsa. A sunansa Abdurrahman ibn Muhammad ibn Askar Almaliki, dan mazhab, wato mai riko da mazhabar Malikiya. Kamar yadda na faɗa, shi almajiri ne cikin almajiran almajiran Imam Malik, mutanen Bagdada, ma'ana wanda suka yi karatu a wurin Imam Malik daga Madina. Kasan Imam Malik shine mafi albarkar malami wanda mazhabansa ta yaɗu a ƙasashen musulunci, amma kuma duk wannan ƙasashen da mazhabansa ta yaɗu bai taɓa zuwa ƙasashen ba, don Imam Malik bai taɓa barin Madina ba sai dai zuwa umara. In an tambaye shi an ce duk malamai irinka a tarihinsu akan ce sun je gari kaza sun yi karatu, sun je gari kaza sun yi karatu, sun zo gari kaza sun zo karatu, sai ya dariya, sai ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yabi Madina, kuma ya ce duk wanda ya wadatu da Madina to zai samu duk abin da yake nema. Ya ce saboda haka ni na wadatu da malamai na na garin Madina in yi karatu a wurinsu. Saboda haka bai taba karatu a wurin wani malami wajen Madina ba, dukkan malamansa 'yan Madina ne. Bai taba karatu a wata makaranta wani gari ba Madina ba, ko da kusa da Madina ne kuwa. Amma kuma sai gashi daga uwa duniya, daga manyan ƙasashen musulunci, ba daga inda ba a zo Madina an yi karatu a wurinsa, kuma an koma an ci gaba da yada wannan karatun, wanda mu ma in ka lura littattafan da muke karantawa, mafi yawan littattafan da muke karantawa na mazhaba littattafan maghariba ne. Maghariba, Imam Malik yana mashriq a Madina, amma kuma mazhabar shi yanzu ta fi functioning, ta fi yaɗuwa, ta fi watsuwa da ɗaiɗaituwa a Maghrib. Saboda me? Saboda Allah maɗaukakin sarki yana maka albarkar wannan malami mai Abdurrahman al-Askari, mutumin Bagdada ne, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Malami ne wanda ya rubuce-rubuce a cikin fannonin ilimi da dama, fannonin fikihu, yana da musamman fannin abin da ya shafi fikihu yana da rubuce-rubuce banda wannan littafin na Askari, yana da rubuce-rubuce a fannin hadisi, yana da rubuce-rubuce a fannin ma abin da ya shafi sufanci, ko ka ce abin da ya shafi zuhudu, musamman da yake malami ne an ce yana daga cikin malamai da ake nuni da gare su cikin abin da ya shafi zuhudu, wato zahidi ne kaya, kuma yana da rubuce-rubuce masu yawa cikin abin da ya shafi zuhudu, haka tasawuf. Ka san malaman sufaye, Allah ya saka musu da alkhairi, zaka samu albarkar su ce har yanzu take shimfiɗa a makarantun ilimi na duniya baki ɗaya cikin abubuwan da ake karantawa. Da ka ga wani littafi mai albarka wanda albarkarsa ta mamaye ko ina fil alamil islami, sai ka ga malamin da ya yi rubutun sufi ne.
Ba ash'are ne, ba malike ne. Kasan fi aqdi ash'ari na ka'idan malaman Maghrib ko fi aqdi ash'ari wa fiqhi Malik wa fi dariqatil Junayd Salik ɗin nan, to ai wato gaya kenan aqidan ash'ariya wajen aqida. Dama dai aqidoji na Ahlus Sunna wal Jama'a ai biyu ne ko? Aqidan Abul Hasan al-Ash'ari wanda ake kiranta aqidar Ash'ariyya, ta biyu aqidar Maturidiyya, aqidar Abu Mansur al-Maturidi. Duk aqidar da bata yi daidai da waɗannan aqidojin ba, to ba sa cikin aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a. Makarantun aqida a makarantar Ahlus Sunna wal Jama'a su ne Ash'ariyya da Maturidiyya. Fi aqdi Ash'ari wa fiqh Malik. Shi kuma a fiqhu, mafi albarkan fiqhu shine fiqhun Imam Malik. Sai kuma waɗannan makarantu guda uku da suke bi masa, mazhaban Hanafiya. Abu Hanifa ya girmi Imam Malik a shekaru, to amma mazhabarsa ta fi mazhabar Imam Malik. Sannan kuma sai mazhabar Imam Shafi'i, wanda shi almajirin Imam Malik ne. Sai kuma mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal. Sannan kuma ka dawo mazhaban su Hassan al-Basri, Sufyan al-Thawri, Dawudu Zahiri da sauran mazhabobi ne daga sunan, wanda yanzu in ba a irin ƙasashe da yankunan su ba, a mazhabobin ba su ɗaiɗaita sun faɗaɗa ba. Ya ce alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, alhadi, mai shiryarwa, ila sabilin rashad, zuwa ga tafarki wanda yake na daidai, al'alimi bima batana wa zahara, Allah maɗaukakin sarki wanda shine masani da abin da ya ɓuya da kuma abin da ya bayyana. Masani da abin da ya ɓuya da kuma abin da ya bayyana. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa kenan ko? Wa zahara min ahwalil ibad, kuma ya bayyana daga abin da yake halayen bayinsa. Ja'ilil ulama a wasiɗatan fi bayanil ahkam, wanda kuma shine ya sanya malamai suka zama wasiɗa, ma'ana suka zama su ne wasiɗa, su ne kamar mahaɗa na bayyana hukunce-hukuncen addini. Malamai kenan, al'ulama warathatul anbiya, su ne wasiɗa na bayyana hukunce-hukunce na addini. Dukkan wanda yake son sanin addini sai ya koma masu, sai ya yi riko da su. Wattabi sabila man anaba ilayya, ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflah man afla. Fariqina bima allamahum bainal halali wal haram. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanya su dai malamai ɗin nan su ne masu rarrabewa da abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanar na abin da yake halal da abin da yake haram. Duk abin da ka ji wani ya ce kaza halal ne, to a bakin malami ya ji. Duk abin da ka ji an ce kaza haram ne, to a bakin malami aka ji. Saboda haka malamai su ne wasiɗa na kowane mutum ta yadda ya san addini. To haka kuma wasiɗa bayan wasiɗa, wasiɗa bayan wasiɗa, har abin ya ittisali zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi kuma shine malamin al'umma, shine malamin halitta ma gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Farrabihu man faza bi mutaba'atihim wal khasiru man hada an musahabatihim. Yace farrabihu, wanda ya rabauta, shine man faza, dukkan wanda ya ci riba shine mutumin da ya rabauta da bin malamai. Dukkan wanda kaga ya zama nagari, ya rabauta, ya bi hanyar daidai, to ya bi tafarkin malamai ne. Yace farrabihu, wanda ya ci riba, man faza, mutumin da ya rabauta, bi mutaba'atihim, da bin malamai. Kullun shi bai rabuwa da malamai. Kullum duk abin da ya shige masa duhu zai tambayi malamai, duk abin da bai gane ba zai tambayi malamai, baya gaban kanshi a cikin komai. To wannan in kana neman wanda